Baban shi yana da ciwon ƙoda, ɗan zai iya kamuwa da shi. Wanda yake da ciwon ƙoda, idan ya sha ruwa a kofi, don Allah kar ka sha ruwa a wannan kofin, ka wanke ka sha, yana juyowa jikin mutum. Bari in yi magana akan ciwon hanta. Ciwon hanta, wanda ciwon hantan ya dame ka, mai gida, ko da ya fara ruɓewa, ka saurara sirrin nan ka gwada. Ina ga ya fi maka ka biya kuɗi ka je har Morocco ko Tunisia ko ka je har India yi ma aiki. Ka gwada wannan tukuna na kusa da kai. In bai yi ba sai ka yi tafiyanka. In ya yi kuma kaga kuɗinka ya tsira. Gais kar gode mun ma kar ka yi. Huda huda da ka sani, huda huda, naman huda huda yana maganin ciwon hanta. Kun faya kun na yi ne fa. Naman mesa shi ma yana maganin ciwon ƙoda tik ko tak. Naman mesa kan bai ko busasshen mesa ka samu ka daka. In yayi laushi sai ka yi shi kamar yadda ake yin yaji. Sai ka nemo wannan citta kaɗan ka saka, ka haɗa da naman mesan. Kafin ka ci komai ka fara ci cokali ɗaya. In ya jima sai ka ci abinci. Mai gida, na baka sati 2 ka gwada. Za ka ga abin mamaki a ciki. Ciwon hanta, rogo yana da ɓawo, ba na saman ba, na jikin rogon fari ne. Idan an kankare rogo, ai yana da wani ɓawo fari, ka nemo shi da yawa ka daka, ya zamo gari, ka ringa sha. In ka ci abinci kawai ka cika cokali ka sha. Mai gida, ciwon da yake kan ƙodan a lokacin, ƙurajen da yake nan, ciwon da yake nan zai zamo kamar gam ne zai manne. Ba zai ƙara jin tafiya a cikin ƙodan ba, ba zai ƙara cin ƙodan ba, zai tsaya inda yake. Haka zalika zai na bushewa, zai na bushewa har ya mutu. Mai gida, idan baka ji wannan a bakina ba, ba za ka ji a bakin wani ba, saboda mutane ne sai a hankali. Kowa yana jin haushin kowa. Ku sani fa mutum ba abin da zai iya maka, zamani ne kawai ya kawo yanayinsa. Allah kuma ya gaya tun kafin time ya zo. Ka yi tunanin ba ka yi karatu ba, je ka tambayi malamai. Ya fi ka zauna ka zama mahassadi. Ka je ka tambayi malamai. Tunda ba ka yi karatu ba. Garin rogo wanda ake jiƙawa, shi ma yana maganin ciwon hanta. Amma shi idan ka samu za ka tankaɗe garin rogo ɗaya nan. Idan ka tankaɗe, za ka nema garin gulun-gulun, wasu sun ce 'ya'yan kuka, ka daka shi, shi ma ka haɗa su da garin rogo ka ringa sha. Yana maganin ciwon hanta. Maganin ciwon ƙoda, bari in baka sirrin maganin ciwon ƙoda. Ganyen yaɗiya ɗaya ɗayan nan da ka gani za ka ciro da yawa. Ka cire ganyen magarya da yawa, ka haɗa su su biyun ka daka. In yayi laushi ka ƙara neman ganyen kuka wanda ake miya da shi, busasshe shi ma ka daka shi ka tankaɗe ka ajiye a gefe. Idan ka sha ganyen yaɗiya da ganyen magaryan da safe, da daddare sai ka sha wancan cokali ɗaya ɗaya. Mai gida, ka yi sati ɗaya sai ka je asibiti a gwada ka. Za ka ga abun mamaki. Fitsarinka ɗin ne za ka ga ya canju, to ka san ƙodan ya fara samun magani. Ai ƙoda shi yake tace ruwa. Mai gida, kashedi, idan lafiyanka ƙalau kar ka sha ruwan zafi. Yana jawo magani, yana jawo ciwon ƙoda.